Alhamdulillahi, ni wannan bako na yau naku shine Abubakar Muhammad Baushe, domin a masana'antar Kano an fi sani na da Baba Baushe ma. Inda aka samu wannan inkiya, ina da wata sana'a banda harkar fim ta ɓangaren maganin gargajiya. Ita kuma na taso ne dama iyayenmu, kakanninmu, dama na taso ne a cikinta. Sannan kuma duk duniyar masu sai da maganin gargajiya to ana ɗaukar su Baushe. Wala kana harbi wala baka harbi, to Baushe ne kai. To amma ni Baushen ne na gaske fa, saboda na riƙe bindiga. To wannan sana'a ta ita ce ta jawo min wannan suna Baba Baushe. Ni dai dama mutum ne mai sha'awar ƙungiyoyi, sannan kuma ba na manta na shiga wata ƙungiya mai suna Gyaran Yi Drama a Fage. Abokan tafiya ta na wannan ƙarnin akwai Tahir Fagge, akwai Abdullahi Zakar Fage, sannan akwai shugaban wannan ita ƙungiya Alhaji Mudi Gyaranya da Balaraba Sango. To waɗannan Allah dai ya musu rasuwa, Alhaji Mudi da kuma ainihin Balaraba Sango. To muna ciki wannan ƙungiya, muna yi muna yi har kuma gwamnati ta ɗauke mu muke mata shooting a CTV a gwamnatance, sannan kuma muke a NTA ta Kano. A lokacin daraktocin su Aminu Sarki ne, to tare da su muke wannan harkar shooting. To ta nan ne Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu daga wannan ƙungiya tafi wannan ƙungiya, daga wannan ƙungiya, har ma dai mun zo mun kafa ma wata ƙungiya Tauraruwa a nan Social Welfare ta Fage. Muna ɗaya daga cikin ainihin membobin Tauraruwa Drama. Gaskiya mutanen nan suna girmama ni tsakani da Allah. Shi yasa nake karanta ma nake cewa a tafiyata ta harkan Kannywood ni ba na samun matsala da daraktoci da producer, ba na samun matsala. To ai sai ka tare mutuncin kanka za a taya ka tare naka. To wannan shine dalilin da yasa kaga har yanzu mun kawo muna lesson, in aka tashi wasu abubuwa za a nemi wannan shine. Ai na kai shekara 30. To na fito a Daɗin Kowa a wasa farin girki, na fito a Kwana 90, sannan na fito a Izzar So. To a Daɗin Kowa ni na fito a masinjan Malam Barau. Akwai lokacin da yake aike na yake ce min in tahi in maza in gaya malaman makaranta, saboda a lokacin ana nuni da malaman makaranta tunda ba kuɗin PTF an watsar da abin, an zubar da ɗalibai ga sunan suna ta wasan su, wasu suna bar ga sunan a aji, wannan ya daki wannan, wannan ya daki. To he ES zai zo, sai maza headmaster ya ce mana maza headmaster ka je ka gaya malamai AS zai zo. Sannan a fim ɗin Kwana 90 akwai gidan Bashir na Yaya, nakan je in same shi, misali wajen ɓangaren badakalar wutan NEPA ne, akwai gurin da yake sa mita ta wuta, irin mita nan da ake sayarwa ake sa mata kati. He na je nake kallon ta, na zo zan wuce a ƙofar gidan Bashir na Yaya, he nake kallon wannan mita ya sa, he na tsaya ina kallo. Shi kuma sai ya buɗe gida haka zai fito, sai ce a Manura ya ka tsaya shigo mana? Ce a ba shigowa zan ba, gani ne ka yi sabon arziki ka sa mita. Sai ce eh wallahi. To shine gurin yana ba su sha'awa a Kwana 90. Eh, ni ma ba su ba, ni ma yana ban sha'awa, saboda idan ka duba Daɗin Kowa da Kwana 90 ba za ka taɓa ganin sun yi abu na banza ba. A'a, za a yi shi ne abin da rayuwa al'umma take ciki ne ake aiwatarwa. Eh, wannan shine. Sannan Izza So akwai wasu sinasinai da aka bamu na ɓangaren kidnappers. To saboda haka shi ma a gaskiya a Izza So wannan gurin ya ɗan ja hankalin jama'a da yawa, domin dai iya nan dai dama dai muka yi. Abin da ya fi bani wahala rashin cikon alkawari. Ina so idan ka ce min za a yi harkar fim ka fito ƙarfe kaza, to a gaskiya fi sabilillahi za ka same ni lokaci kaza. To amma me sai ka ga an tsaya ana ta heriri ta, in dai ba manyan fina-finan nan ba, in dan kamar ƙananan 'yan kamfanin nan ne, wallahi tallahi wani lokacin idan aka ce ai ƙarfe 8 za a fita, to ka tare abin 12. Dama ni ban yarda da garau-garau ba. Idan ka zo ka ce min baba ina da shooting da kai rana kaza, zan ce da kai to ya sunan fim ɗin? A yanzu ma a haka ina yin noma, irin noma na karkara na gero, dawa, wake, gyaɗa, yan tumaki haka, kaji, na kan ɗan taba a gida. To ci maka kaga tun daga kan yaɗiya, zogale, yakuwa, gaskiya ba abin da bana ci. Ɗaya ne bana ci, tafasa. Ni kuma Allah bai haɗa jini na da tafasa ba. Amma waɗannan da na lissafa ba wanda bana ci wallahi. Ƙalubale na rashin cika alkawari ne shine yake damu. Jawo hankali ne ga jama'a. Shi ɗan adam yana da daraja a gurin Allah a yayin da kake cika alkawari, domin shi Allah yana alfahari da mai cika alkawari. Sannan kuma a gurin mutane Yana da daraja a gurin mai cika shi. Amma idan za a ce zo, mutum yana ta jiranka, yana ta jiranka, baka cika masa alkawari ba, sai ji ma gaba ɗaya ma ka fita a ransa. Hanyar guda biyu ce. Na farko, ko ya shiga fim ta hannunmu dattijawa, ko kuma a'a, da can ana kafa ƙungiyoyi na harkan fina-finai, ya shiga ta nan. Idan ka ɗora mutum a hanyar arziki, to kai ma za a ɗora naka.
Malam Isiyaku, haƙuri shi ya fi komai sauƙi. Gaba ɗaya ba na son ka kana kuka wallahi, Malam Isiyaku.
Kek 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 kek, Malam Isiyaku. Ka banne ɗauki fansa saboda ina zargin ita ta kashe mun mata ta, saboda ba kuwa ce ba 'yar garin nan ba.
Malam Isiyaku, wannan ba kai ya kamata ka ɗau mataki da kanka ba, kai ta wajen mai gari. A bincike ta a gane wace ce ita. Idan ita ta kashe matarka a gane, in ba ita bace sallame ta wuce uzurinta.
Zan tafi da ita wajen mai gari. Domin ba zan taɓa yadda ba sai na kai ta gurin mai gari.
Eh, na goyi bayan ka je wajen mai garin.
Kabila.
Yanzu bara mu koma makabarta in ci gaba da gini. Kafin ka dawo na yi nisa.